Kana iya fassara ko bayanin abin da ka san shi hakikatan, amma abin da baka san shi hakikatan ba za ka iya fassara shi daidai ba. Domin idan za ka yi magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai magana ta wujidani, wato yadda jin Annabi yake a girma a zuciyarka. Wannan jinsa da girma wanda su sahabbai lokacin da Annabi ya wafati ba ma sa iya faɗa sunansa. Kamar wancan hadisi na Abu Huraira, wanda duk lokacin da ya zo zai faɗi Annabi, da aka tambaye shi wani hadisi dogo da na cikin Sahih Bukhari, ba wanda ya fi shi tsaho a hadisan Bukhari, amma duk lokacin da zai faɗi Annabi, da ya ɗauko magana sai ya suma. To wannan wujidani, wanda wannan wujidanin shine wato ba mawaƙi a nan, mawaƙa suna jin ba a ɗiba ba Bahaushe. Wato in ka samu wata waƙa mai daɗi, idan ana yin ta ka ji kamar kai hawaye, ko ka ji kamar kai kuka, ko ka ga kamar ruwa zai tsaya in ana yin waƙa, ko ka ji komai tsit. To wannan shine wujidani. To kaga wannan girma ne da Allah ya ce wato azziruhu, cewa ku taimake shi, wato wakiru, ku ji nauyinsa. Wannan ya sa lokacin da Muhammad Nasiruddin ad-Dimashqi ya zo zai fassara ayan nan laqad manna Allahu 'alal mu'minina ta cikin surata Ali Imran, sai da ya sati 52 yana fassara wannan aya. Aka tara wannan littafi yake da wajen kimanin shafi kusan 600, wanda ayar kawai ya fassara shekara guda. Haka kuma a lokacin da ya ga mutane suna yin maulid, sai ya ga ya kamata ya rubuta littafi game da abin da ya shafi maulid, wanda ya kamata a karanta shi a wajen maulid. Ya yi shi mujalladi 7. Kaga ko shekara za ka yi ba za ka iya gama karanta shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kunshe matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a laqad ja'akum rasulun, ko ka karanta min anfusikum ko min anfusikum. To da haka idan aka ce za a yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ce mai girma mai nauyi ta masoyi. Shi yasa Malam Nasiru Kabara, Allah ya jaddada rahama a gare shi, yake faɗa a waƙarsa: "Begen Muhammadu ya cika mini zuciya, a cikin ta ba shauran muhalli ko ɗaya." To wannan begen, abin da ake cewa bege shine shauki, shine so. Wanda ya taɓa samun kansa a san wata budurwa, ko ta samu kanta a kan son wani saurayi, to irin wannan son ba zai iya kaiwa ka daidaita shi da wannan son, saboda so irin wannan azaba ne, shi ko wannan so ne na rahama, wanda yake da shauƙi da bege da ƙauna a cikinsa, wanda yake so ne na masoyi, masoyin da ba ka tsoron zai kuɓuce, masoyin da yake kullum kana ƙara ganin girmansa kuma kana jin daɗinsa. To da haka ina ganin kamar yadda na samu wannan shehin malami yana bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san ni ba zan iya kamar da yake ba. Amma babban abin da nake so shine in nuna murnata da jin daɗi da cewar ni ma an yarda ina son Annabi aka gayyace ni. Domin ba a gayyace ni ba sai dan ana kyakkyawan zato. Da haka ni kamar kun bani sitamfi ne in ƙaunaci raina cewar ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gode da gayyatar da kuka yi mun. Kuma abu na biyu, da kuka ɗauki wannan rana maimakon a je a more a cashe, kuka zaɓi cewar a zo a haɗu a yi magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da za ka faɗa mai Ashafa ya faɗa, malamai da dama sun faɗa. Amma Alƙur'ani ya yi bayanin Annabi fiye da yadda kowane mahaluki. Don haka babban abin da muke buƙata a yanzu shine Yaya za mu so Annabi sanda zai tasiri a jikinmu, a halayenmu, a ɗabi'unmu, a rayuwarmu, a mu'amalarmu, a kowane yanayi? Wannan shi ne abin da muke buƙata. Kuma dole muna buƙatar sha'irai waɗanda suke za su iya mana bayanin Annabi a waƙa, domin waƙa ta fi saurin shiga cikin jikin mutum. Na tabbatar akwai sha'irai a nan da za su rera wannan. Muna buƙatar wannan, shi sa mu ma za mu yi maulidi, amma na sha'irai ne kawai. Guda 10 rak za mu zaɓa. Ko da ke ko wani ɗan majalisa jiya ya ce shi ma yana so a sa shi cikin sha'irai, wanda shi ya ce ya daina wa 'yan siyasa waƙa, ya daina wa kowa waƙa, Annabi kawai ke waƙa. Yanzu yana majalisar tarayya ta Abuja, kuma ɗan Talatan Mafara ne, Kabiru Classical. To da haka ya zama cewa baya wa kowa waƙa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka na gode, saboda ina da shiri na program a gabana, shi yasa ba zan iya sakin linzamin yi muku bayani ba. Sai dai kawai insha Allahu wani karo za mu haɗu. Na gode da wannan gayyata da kuka min. Allah kuma ya taimake ku.
Mu masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu. Mu masoya.